Alƙawarin Masoya, littafi na 20. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Alƙawarin Masoya, littafi na 20. A littafin da ya gabata, littafi na 19, mun dakata ne da inda wanda aka samu matsala. Har a lokacin ma bai yi mata magana ba, sai ƙoƙarin buɗe ƙofar da yake da hannunsa na hagu. Yana jin ta sarai yaki tanka mata. La ka san ba wanka in ka samu rauni irin wannan ko? Bau kake ji ya mai da ƙofar toilet ɗin ya da ƙarfi ya rufe. Shiru kawai nan ta yi, ta koma ta zauna, sai kuma ta miƙe da sauri jin ƙarar faɗuwar abu a toilet tare da ihu. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, inda aka samu kuskure littafi na 19 sai na ce na 29, wanda tun daga na 24, wato wanda za mu je na 14, sai na ce na 24. To yanzu kuma za mu ɗaura a daidai na lissafin, wato madadin na 19 can aka ce na 29, yanzu za mu dawo na 20 ɗin kai tsaye. Saboda haka mu tafi babu ɓata lokaci. Da gudu gudu ta shiga banɗakin, zaune ta gan shi akan tayis, kayan da ya shigo da su ne a watse a ƙasa. Tsayawa kawai nan na ta yi tana kallon Lab don sauƙi jan zuciya ta yi, ganin babu abin da ya samu hannun nasa, don ita ta ma tsorata da ta ɗauka ma ko hannun ya samu matsala ne. Menene ya faru kake ihu? Ɗan ɗagowa ya watsa mata wani kallo cikin masifa masifa ya ce, oho, ban sani ba. Yanzu a yadda kika ganin nan ma har ma kina tambayar me ya faru? Ko ma me ya faru ake ce sila. Shiru kawai ta yi bata kula shi ba, har ma lokacin tana tsaye. Ba za ki kama ni tashi ba ne? Da mamaki take kallon sa jin abin da ya faɗa wai ta kama shi. Matsowa ta a hankali ta duka a gabansa, ta sanya gwiwowinta a kan tayis ɗin, hannunta ta zura a ƙarƙashinsa a hankali. Dan zabura ya dan wallahi sai ya ji kamar ma jakulkule ma take masa. Ya haka malama, zaki wani cicciɓe ni kamar ma zaki ɗaga ɗan yaye. Kama min hannu zaki. Lab ya ce cikin ɗan rawa-rawan murya, don ma ɗan taɓa shi da tayin nan fa yana jin wani iri a tattare da shi. Dan na bata kula shi ba, unexpected ta ji ta ɗago shi daga zaunen da yake da ƙarfin Allah. Zaro ido ke, wai naman jaki kike ci ne? Ko me mutum zai sai ƙarfi kamar wata shari'a? Ha, kamar ma yarinyar nan ba ta mace ba. Wani irin abinci kike ci haka? Tura Lab ɗin ta yi kamar ma zai faɗi, sai kuma ta saka hannuwa ta riƙo shi tare da foshin nasa. Ya zauna akan toilet seat. Babu musu shi ma Lab ɗin bai yi ƙoƙarin tashi ba, sai ma hannunsa na hagu da ya sa yana ƙoƙarin cire vest ɗin jikinsa, amma ina ya kasa saboda hannunsa dole sai dai an yaga vest ɗin, babu yadda za a iya cirewa. Wai tsayuwar me kike yi ne da ba za ki taimake ni ba? Ko jira kike ma na kwaɓe kayan nan na yi wanka a gaban ki? Lab ya ƙarasa magana yana hararanta. Ha, dariya nan na ta sake a karo na farko, shi ma ya ga dariyarta. Sosai dariyar ta mata kyau, ga wasu cutie white teeth ɗinta da suka bayyana. Girgiza kai ta yi cikin dariya ta fisge vest ɗin jikin nasa, har ma sai da ya karɓe ihu Lab ɗin ya sake yana cewa mata, wai menene haka? Ke ba kya da hankali ne? Ki natsu mana. Amma ina zare masa yagaggen vest ɗin ta yi. Lab kama da hannuwa ɗaya yake ta kare jikinsa yana daka mata tsawa. Tsakankanin lokacin da ta tashi ta sanya hannunta wajen cire tawul ɗin, wajen cire bottle ɗin da ke wandonsa, tana ƙoƙarin zare shi daga jikin shi. Jikinsa har wani rawa-rawa yake, ya saka hannuwansa mai lafiyar ya fisgo ta sai da mata faɗo a kansa. Wash ya ce yana ƙara saka hannuwa. Ya manna ta a jikinsa sosai yana wani irin sauƙi a jan zuciya akai akai. Jikinta a jikin namiji a karon farko a rayuwarta, mutumin da take sakewa da shi fiye da mahaifinta, da a ce wani ne ma ya rungume ta nan da sai wani ikon Allah ba dai shi ba. Dan muskuɗawa ta yi kaɗan tana son tashi daga jikinsa, jin yadda gemun da ke fuskarsa ke taɓa mata wuya, ga ta dama dama dama. Ga wata ma kan ƙirjinsa mai ɗauke da kwantaccen gashi baƙi da babu komai, duk da ma ba mai yawa ba ne sosai, amma kan ga dukkanin alamun shekaru yake jira su ɗan ƙaru sosai, shi ma kuma ya ƙaru, saboda kallo ɗaya ma za ka ma Lab ɗin ka san irin mutanen nan ne masu halittan gashi da yawa a jiki. So kike kimin tsirara da gaske ko? Lab ya tambaye ta yana kwantar da kansa a wuyanta. Ƙoƙarin ture shi take amma ina ta kasa saboda ƙarfi sosai riƙe ta. Cusa hannuwansa ya ta wajen jikinta ya zagayo da shi bayanta tare da riƙe waist nasa.
Ihu ta sake tana cewa ya sake ta, ya sake ta, amma Lab kam gam ya riƙe ta sosai yana daɗa manna ta a jikinsa. Ganin da gaske ba zai sake ta ba ya sa ta ɗan sake jikinta kaɗan a nashi tare da ɗago kanta ta kalli fuskarsa, hannuwa ta ɗaga a hankali ta shafa fuskarsa. Da sauri ya lumshe idanuwansa wanda tun ɗazun yake kanta. Ɗan buɗe ido yayi yana kallon ta, ita ma kallon nasa take. Yunwa nake ji, Lab ya ce yana ƙara bin fuskarta da kallo. Hmm? Kawai ta lumshe idanuwanta kafin nan ta bashi amsa. Ni dai kawai don Allah, kai wa aka riƙe? Ke kika riƙe ni. Ya ƙara mata, ya bata amsa yana ɗan shashafa mata waist. Hannunta ta saka akan nashi tana turewa. Ka sake ni mana, sai ka yi wanka sai ka ci abinci kaji. Dan muskuɗawa ya ce, so kike ma na sake ki ko? Wato kin ga ban da hannu ki kwaɓe min kaya, to ba zan yi ba. A'a, wasa nake maka fa, me zai sa na kwaɓe maka kaya a gabana, kuma ma ai sai na makance. Jin abin da ta ce ya sa sa haƙorinsa ya ɗan ciji ƙafarta da ɗan ƙarfi kaɗan. Jesus, ka kashe ni. Tare ture hannuwansa ta sauka jikinsa tana shashafa wajen alamar ma dubawa ko ya mata rauni da haƙori. Tsugunawa ta yi ta kwashe kayan da ya shigo da shi banɗakin suka zube a ƙasa. Ajewa ta yi a banɗakin cikin boket, da sauri ta buɗe ƙofar ta fita, shi kam da ido ya bi ta yana ɗan murmushi. Bata jima ba sai ga ta tare da wani sabon wando da riga har da ma tawul. Ajewa ta yi a cikin ruwa. A ciki ruwan ɗumi a boket ta aje masa a gabansa tare da ɗaukar ƙaramin tawul ta saka a cikin ruwan haɗe da buɗe sabulu ta aje shi ma. Juyawa ta yi za ta bar wajen. Hannunsa ya saka da sauri ya riƙe nata. Tsayawa ta yi bata juyo ba ta kalle shi. Ganin hakan ya sa ya kwaɓe fuska. Ki zo ki kama min wando ki cire, wallahi kafar baya ta baya baya kuma kafar sai an saka leda za a cire. Juya ta ta kalli kafar wandon ta sake kallon fuskarsa. Wai menene haka kike wani kallo na? To ma waye ya raunana ni? Ai ke ce, don haka ma ke zaki kula da matsala ta malama. Ƙala bata ce masa ba, shi ma miƙewa ya zare wandon a ƙugunsa ya sauke kansa. Runtse ido ta yi da ƙarfi ganin boxers nasa a waje, ga cinyoyinsa masu tsoka, ga su baƙaƙirin baƙiƙirin, ga gashi a kwance a kai. Ki ja min ƙafar wandon nan mana. Tsugunawa ta yi ta kama ƙafar Lab ɗin ta sanya leda ta ɗaura akan cinyarta. Kallon yatsun ta yi, ga sunan dogaye sirara da su, ga ƙafar mai tudu da nama kamar ma ƙafar mata. Hannuwa ta saka ta kama wandon tana ja a hankali da ƙarfi, amma ina, wandon fensil kam ya ƙi fita sam. Wai menene amfanin sayan wannan wandon alhalin ma kai mai kuɗin baka huta ba, a ce kai sai da shan wahala zaka rinka cirewa wai da sunan gayu? Nenna ta ce tana jan wandon da ƙarfin gaske wanda har Lab da ke zaune ya biyo wandonsa suka zubo a ƙasa. Daga shi har mai cire wandon haka suka faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo hannuna, ya ce kamar irin ya buge nan. Cikin tashin hankali ta miƙe tana duba shi. Sannu sannu Lab. Ga hannu, Jesus, hannu mai ciwo, wayyo Allah. Sassake jikin nasa Lab ɗin yayi yana wani irin narkewa kamar mai jin jiki. Da sauri ne na ta miƙe ta nufi ƙofar. Bara na kira likita su zo su duba maka hannun naka. Ya fame, ki zo ki gyara min jikina, ba zan iya ba, sai mu fita a banɗakin kafin nan ki kira su. Dakatawa ta yi jin abin da Lab ɗin ya ce, da sauri ta dawo ta taimaka masa ya tashi zaune. Boket ɗin ta jawo sai kuma ma ta fita da sauri ta ɗauko laida baƙi da aka sa mata soso a ciki. Ta dawo banɗakin ta tsuguna a gaban Lab ɗin ta sanya ƙafarsa a leda, dama wancan ya yi ƙarami. Kafin nan wandon ya fita a wajen. Ta ajiye a gefe ta koma ta sanya hannuwanta a boket ɗin ta samo wani tawul ɗin da ke ciki ta matse sosai kafin nan ta sanya tawul ɗin a gadon bayansa tana goga masa. Lumshe ido yayi, a sannu sannu ta yi ta goge masa jikinsa tana ta gogewa, sai dai fa ba ta goge ƙafa ba, iya sama kawai ta wanke. Hannu ta saka ta lakace sabulu ta goga masa a fuska a hankali gudun makar ruwa ya taɓa masa hannu, har a lokacin idanuwansa a rufe yana jin tana tattaɓa masa gashin fuska. Wanke masa fuskar ta yi sosai, ta sanya tawul ta goge masa fuskar sosai, take kallon fuskar nashi. Gashin gemunsa ya jiƙe tare da sajensa ya wani irin kwantawa gwanin ban sha'awa. Aje tawul ɗin ta yi ta ƙarasa sauran da kanta. Ka ƙarasa sauran da kanka, zan jira ka a waje kaji, ka yi sauri abincin na yin sanyi. Ta fita ban ɗakin ta bar shi a wurin. Kallon abun wankan Lab ɗin ya sai kuma ma ya cire gajeren wandonsa ya ƙarasa wankan da kansa. Tawul ya ɗaura ya fito a banɗakin.
Miƙewa nan na ta buɗe laidan kayan ta miƙa masa, karɓa yayi ya koma banɗaki ya sanya wando dogo na roba. Vest kam ba za ta shiga ba saboda yanayin hannunsa. Fita yayi ya aje rigan da ke hannunsa ya zauna a bakin gado. Me yasa baka saka riga ba ko vest? Sai na je na kira dokta ya duba hannun naka ko ka fame. Ba zan sa ba. Ai haka kike so ma na sa kayan ne ko? Yaya? Ni dai kawai ki ban abinci. Miƙewa ne na ta yi ta ɗauko guda ɗaya ta ɗiba masa ti ta sanya cokali ta miƙa masa. Muƙe kafaɗa ya yi tare da kallonta yana wani shagube fuska. Ni fa ba zan iya sha da kaina ba. Kin ga dai hannun dama ne ko kika tsaga min, don haka ba zan iya sha da wani hannu ba. Zama ta kusa da shi a bakin gadon ta ajiye kwaf ɗin ta ɗau take away na ƙwai da na doya da na doye soyayyen doya da miya duk ta bi ta kawo ta ajiye masa ta yi sosai, sannan ta ɗau kofi ta saka masa a baki. Kurɓa yayi a hankali yana kallon fuskarsa. Yana kallon fuskarta, ita kan ma ko kallon sa ma bata yi ba, ta yago wainar ƙwai ta sanya masa a baki. A taƙaice dai sai da lab ɗin ya ci ya ƙoshi kafin nan na ta miƙe daga kan gadon. Laidojin abincin ta aje a jikin durowa ta ɗauko kaya ta shiga banɗaki wanka ta ta ɗaura tawul inda lab ya cire ɗazun tare. Ta tare ruwa ta yi a boket ta yi ta soma wankewa har da ma na lab ɗin ta saka ta wanke kayanta wanda suka samu matsala, wato wanda suka yi dotti duka gaba ɗaya da bokati ta yi wankin. Kayan da ta shigo da shi ta saka wando ne da riga t-shirt. Ta ɗau boket ɗin tare da buɗe ƙofar toilet ɗin ta fito waje. Lab kan ma tun da Ninna ta shiga banɗakin nan ya koma ya kwanta ba tare da ya maida ruwan da ya cire a hannunsa ba. Haka kawai sai yana jin wani irin shauƙi, ji yake kamar ma rayuwar aure suke da Ninna. Suna rayuwarsu a ɗaki ɗaya, ta ba shi abinci, ta ba shi duk wasu abubuwa na kulawa, ta masa wanka. Duka da a ce matarsa ce, janta kawai zai yi su kwanta tare ya ji yadda masu aure suke ji. Ashe haka rayuwa da ƴa mace yake da daɗi. Allah ka aurar da mu. Shine abin da Lab yana ya faɗa yana gyara kwanciyarsa jin ƙaran buɗe ƙofar toilet. Daidai lokacin aka buɗe ƙofar ɗakin da sallama aka shiga. Daga Lab har Ninna da ke bakin toilet ɗago kai suka yi suka ga mai shigowar. Ɓangaren can, Ruki ta jima a tsaye a bakin titi bayan wucewar Mubina. A jiyan zuciya ta sauke ita ma ta tare keke tare da sanar da shi sunan unguwarsu. Shiga keken ta yi, mai keken ya ja suka cilla. Mintuna 30 keke ya yi fakin a bakin lungun su Rukayya saboda caɓallin da unguwar ta yi ga ramuka, shi yasa masu keke ba sa yadda masu shiga sai dai a sauke su a bakin lungu. Sauka ta yi ta ɗau ₦50 kuɗin keke ta miƙa masa. Gangarowa ta yi cikin layinsu tana tafiya tana bin ko ina da kallo, kowa harkan gabansa yake a unguwarsu. Unguwa ne na masu ƙaramin ƙarfi sosai. Kallon gefen wani majalisa da ke gabanta ta yi cike yake da jama'a tim, sai tebur da ke ɗauke da manya-manyan kuloli a kai. Ƙannen Rukayya ne su biyu wacce take binta. Tana zuba abinci, ɗayan na karɓa tana rarrabawa matasan da ke zazzaune a rumfar. Share hawayen fuskarta kawai ta yi ta wuce su ba tare ma da ta ɗago ido ta ƙara kallon majalisan ba. Su ma kan ba su wani lura da wucewar ‘yar uwar tasu ba saboda ciniki da suke. Tafiya ta yi kaɗan kafin ta isa ƙofar gidansu. Gida ne irin na da mai ɗan jan bulok haka. Ko ƙofa babu, sai wani yamutsatsen taburma da aka kare ƙofar shiga gidan da shi, sai wani tsohon shagon guga na babanta da ke kusa da gidansu. Leka shagon ta yi, dama babanta da ke guga da dutsen cakwal. Baba, sannu da aiki. Da fara'a sai juya fuskarsa sharkaf da zufa, wanda yake aiki da dutsen nan na cakwal, dutse da ake saka masa garwashi, shine ya asasa masa zafin wuta har yake yin zufa. Yawwa mama na, har kin dawo gidan ƙawar taki? Ɗazun da na shiga gida ma mamar ku ke ce min kin je gidan ƙawar nan taki mai suna ma yar faran nan dai. Ha, sunan tafi Mubina baba. Mubina kuma mama na, wannan suna ai sunan yan gayu, sai ku za ku iya riƙewa, ni kan ina zan iya riƙe wata Mubina. Dariya kawai Ruƙayyan ta yi ta nufi ƙofar gidan nasu. Ɗaga taburma ta yi da sallama ta shiga cikin gida. Addanta bazawara da ke duƙe tana sana'an wankauce ta amsa sallamar ta tare da mata sannu da zuwa. Ita ma Ruƙayya da sannu da aiki ta yi ta mayar mata ganin uban wanki da take tana ta shanyawa. Zama ta yi a bakin dakali, mamarta ne ta fito kicin da sauri hannunta ɗauke da ƙullin awara da ta tsame yanzu Kullun awara da ta tsame yanzu daga tukunya, ajewa ta yi a bakin dakali tare da ɗaura masa babban dutse a kai. Sannu da aiki mama. Yauwa Ruƙayya, sannu, har kin dawo? Eh, na dawo mama. Yauwa, tunda kin dawo ga kwanuka da tukwanen abincin nan, da Allah ki je ki wanke su kafin nan lokacin fitar ƙanwarki ta yi tuyar awaran, kamun nan lokacin fitar ƙanwarki tuyan awara yayi. Ki kimtsa kayan aikin, kin ji? Miƙewa Ruki ta yi ta shiga ɗakin su ta kwaɓe kayan jikinta, ta sanya wani koɗaɗɗen zane ta fito, boke ta ɗauka ta fita gidan ruwa. Ta je ta ɗiba ƙafa uku saboda yanayin yawan kwanukan abinka da masu abinci da tuya. Kwanuka ba na wasa ba ne, buhun omonsu ta ɗauko ta aje, ta saka kujera ta fara wanke-wanken kwanuka. Sai can yamma ƙannin nata guda biyu suka shigo gida, almajirai na bin su da robobi da kulolin abincin nasu. Faggawa almajiran suka yi a mawanki, ita kuma ‘yar autarsu ta ɗau awaranta a boket da abubuwan tuyanta ta fita ƙofar gida. Cefane mamansu ta ba Ruƙayya saboda ita ce ma ba ta sana'an komai sai aika da wanke-wanke da zuwa cefane in ba ta je school ba, amma su biyar mata kaf su huɗun suna da abun yi. Bayan sallar magariba zazzaune suke ga baki ɗayansu a tsakiyar gida, sauran abinci da bai ƙare ba na sau Sauran abincin da bai ƙare ba na sayarwa shi ga baki ɗayansu suke ci, shinkafa ne da miya sai kuma tuwo da miyar alayyaho da aka ɗuma. Ruki duk abun da ke damunta ƙoƙarin ɓoyewa take, ba ta son kowa a gidansu ya fahimci halin da take ciki. Jin ana kiraye-kirayen sallar isha ya sa babansu miƙewa ya fita masallaci, sauran yaran ma duk suka mimmiƙe suka ɗau buta suka fara alwala. Bayan sallar isha'i zazzaunawa suke ana hira tsakiyar gida, ita kam Ruƙayya riƙe take da han'aun nata tana karatu amma hannunta da ɗan wayarta Abba gida gida. Yaro ne ya shigo da sallama tare da sanar da su wai wani na sallama da Ruƙayya a waje. Kallon kallo aka yi don rabon da a zo a ce a kira Ruƙayya, ai an kusan shekara kenan. Ka je ka ce wane ne? Addar Ruƙayyar ta ce. Juyawa yaron ya bai jima ba sai ma gashi ya dawo, in ji Ahmad. Miƙewa zaune Ruƙi ta yi da duk da tana ɗan jin kunyar babanta da ke wajen. Ta fahimci wani Ahmad ne, cikin sanyi ta ce ka je ka ce bana nan. Ke tashi don Allah mara hankali, wani irin aje a ce ba nan. Me ke maza maza kafin ma ta ce, miƙewa ta yi maza maza kafin ma ta ce wa yaron ai je ka ce tana zuwa. Maman ta ce tana zarewa Rukin ido. Miƙewa Rukin ta yi ta ɗau hijab nata cikin kunya ta fita cikin gidan. Tsaye yake a jikin ginin gidansu ya haɗe hannayensa a ƙirjinsa, duk da dare ne hakan bai hana ta ganin raman da ya yi ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Ruqayya, barka da dare. Barka dai Ahmad. In ce dai lafiya na ganka a irin wannan lokaci kuma a ƙofar gidanmu. Ha, lafiya ƙalau Rukis. Menene zai kawo saurayi irin wannan lokaci wajen budurwa in ba da maganar so ba? Tukunna ma ba wannan ya kamata ma ki tambaye ni ba, jikina ya kamata ki fara tambaya ta. Kaga dan Allah Ahmad, ni wannan wasan ya ishe ni haka, ina son ƙawata, ina son alaƙar mu duk da ko shekara ba mu yi da haɗuwa ba. Kai ka sani a makaranta muka haɗu, amma ina jin ta a raina sosai, ba zan so ka zama silar rabuwar mu ba, ko ni na zama silar rabuwar mu ba, ko na zama silar rabuwar ku ba, dan Allah. Haba, sau nawa ma zan sanar da ke cewa babu wannan zance. Ni ne fa sila ko ke ce sila, babu wannan magana. Abu ɗaya na sani shine ba mu saba wa shari'a ba, kuma ita da kanta ta ce ba ta sona, tana da wanda take so. Eh haka ne, amma fa ka sani ba zan iya auren ka ba, duniya su zage ni. Wani irin zagi kuma? Ana gujewa mutane ne? Ko bayan aure za su zo har gidanki su fidda ki ne? Hmm? Ko zagi yana mamannuwa ne a jikin mutum ne? Ni abun da nake so da ke Ruki ki sani ba wai zan yi abun nan don ƙuntata wa Mubina ba ne. A'a, wata ɗaya ya rage, in ba haka ba babana ya rantse sai ya aura min ƴar ƙanwarsa, ni kuma tarbiyyar ta bai min ba. Amma ke fa na san ki tuntuni, bana buƙatar tsayawa tantance ɗabi'unki sai abin da ba za a rasa ba. Dan sauƙi a jin zuciya Ruki ta yanzu Ahmad ya bai bari ma ta ƙarasa bai dakatar da ita. Kin ga Ruƙayya, ba zuwa ne fa mu yi ta mai da zance ba. Zan baki nan da kwana 3 ki je ki shawara, zan dawo ranar Talata na amshi amsata. Duk abin da kika yanke wallahi ba zan ƙara akan shi ba. Don ma haka ki shiga cikin gida sai da safe. Gida kai Ruƙayya ta juya ta shiga gida, ta shiga ta samu babanta ya tashi ya yi cikin ɗaki.
Ita ma ɗakin su ma ta shiga da sauri sauri, ta je ta zauna akan katifarta, ta rufe fuskarta da hannunta cikin damuwa. Miƙewa da Rukin ta yi ta biyo ta ɗakin, zama ta yi a bakin katifarta, dafa kafaɗarta ta yi. Ruki, me ke faruwa? Me yasa tsawon shekara kina neman mashinshini, sannan yau kin samu wani ya zo shine zaki fita maki zaki ki fita? Ruki, wato har yanzu ma baki karatun ta natsu ba ko? Kin manta sake da kika yi da Nasiru su buce miki? Haba Ruƙayya, kin fi so dukkan mu mu taru ne mu zauna kenan ko me? Adda, ko kin san Ahmad nan da ya zo wajena shine zai auri Mubina? Ruƙayya, wata Mubina? Ƙawata Mubina fa. What? Wannan ai shirme ne, akan me zai zo wajenki bayan ma yana tare da ƙawarki? Zama Ruƙayya ta yi ta warware wa addanta komai. To kin dai ji abin da yake faruwa. Miƙewa addan ta yi ta kalli Ruki. Ruƙayya, in dai haka abun yake, to ina mai baki shawara ki yadda ki amince da Ahmad, wannan shine Allah ya kashe ya baki. Haba adda, wani irin Allah ya kashe ya bani? Kar fa ki manta ba ni ne a ransa ba, Mubina ce. Wallahi ko shakka ba na yi, ko na aure shi ba zan samu kulawar da Mubina za ta samu a wajensa ba. Ruƙayya, ke ma har yanzu yarinya ce, ina ruwanki da ya fi santa a kanki? Shiru kawai Rukin ta yi tana kallon ‘yar uwar tata, sai zuzu ta macen zancen take da ka ƙara jaddada mata akan ta amince da shi. Ruƙayya, ni dai ina ƙara gaya miki, wallahi ki wa kanki karatun ta natsu, ai dukan ku ne za ku yi biyu babu, ke baki aure shi ba ita ma ta rasa, don haka ni dai kan ina gaya miki ki amince, kin ji? Gyaɗa kai Rukin ta ce, insha Allah da zan amince masa, Allah ya saka hakan shine fi alkhairi a gare mu baki ɗayan mu. Amin, adda ta ce ta miƙe ta bar ɗakin. A jan zuciya kawai Rukin ta sauke tare da kwanciya kan katifa ta. Adda na fita daga ɗakin nasu wajen mama ta koma zama ta yi ta fara ma maman nasu magana. Mama, kin san Ruki ma da rashin hankali, wai har za ta ma samu mai son ta ma da aure ta tsaya tana yanga. Miƙewa zaune mama ta yi daga kwancen da take a taburma. Kaji ‘yar banzan yarinya, za ta ƙara sake reshe ta kama ganye wato ko? Abin da ya faru tsakankaninta da Nasir bai isa ta yi hankali ba ko? Ke dai bari mama, wai saurayin ƙawar nan tata Mubina take kowa? Ta ce ba ta son yaron, shi ne fa shi kuma fa ya ga Ruƙayya yana so, wai ta tsaya tana lagwa-lagwa. Yar banza, in ta yi aure ina za ta ga ita Mubinar, bare ma ta tuna saurayinta ta aura. Lallai Ruƙayya ba ta gaji ma da zaman gida ba. Ai ko wallahi ko ma ba ta so ni zan ma baban kuma magana, in yaron ma ya sake dawowa a ce to don ubanta. A halin da muke cikin nan, nan gaba ma kuɗin makarantar nata ma ba iya biya za mu yi ba. Sannan ta samu mai son auren ta har ma za ta tsaya ma wani kabli da badi. Mubina ƙanwar uwarta ne ko ƙanwar ubanta? Dariya ne kubcewa adda jin yadda maman ta zage sai masifa take hadda cewa za ta shiga ɗakin nasu ma ta samu Ruki ta ci mata mutunci. Da ƙyar addan ta samu ta sassauta ta sasanta masifar tare da yin alwala ta wuce ɗakinta bayan ta ma yaran sai da safe. Dama baba ya shiga tuntuni. Adda ne ma ta miƙe ta je ta rufe ƙofar gida ta karkata ƙannen nata zuwa cikin ɗakin su. Ɗakin su ƙwalli ɗaya da suke kwana dukkanin su su biyar a ciki. Nan ma ta mayar da yaranta biyu, nan ma ta mayar da yaranta biyu da ta haifa kenan gidan babansu. Shi yasa ma suka samu sauƙin matsin da suke ciki na wajen kwana, don ma ɗaki biyu gare su, ɗaya na mama da baba, ɗaya kuma nasu ɗin gida duka, wato yaran gida. To kasancewar labarin a nan wurin za mu dakata. Sai mun haɗa littafi na 21 don jin yadda za ta kasance, wanda tare suke da na 20 daidai ɗin. In ce dai za ku ci gaba da haƙuri da wannan littafi na Alƙawarin Masoya wanda yake tafiya slowly slowly, like kamar irin ba zai tafi nan ba. Kasancewar bari in yi shiru kada ƙorafi yayi yawa. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.